Saman saniya mace. To amma wanga da ake saman saniya ya jawo ya giya, ya jawo dokan yagga ta hida doki namiji, ya jawo dokan yagga ya gama da wannan saniya ya ɗaure, wata kamar da ake ɗaure bayan dabba bayan dabba. Shi wanda yake saman saniya ya jawo wannan doki ya ɗaure, shi ko wannan yana saman saniya mace. Ga sunan ta yi suka zo suka samu wani alƙali yana zaune, sai wannan mai saniyan nan, mai dokan ya gama ce ya ce ƙara ni kawo wannan. Mi ka kawo ƙara? Ya ce wannan dokan yagga wannan kalle su da kyau zaka ga iri ɗaya ne, to ita ta yi wancan ɗan dokin, amma wannan kawai ya zo ya kama dokin ya ɗaure, ya ce wai dokan ya wai saniya ta yi wannan, to shi yasa ni kawo ƙara ti don kai mana hukunci. Ya ce to kai koma can, kai kuma zo kai bayani. Su mala'iku na ma sun zo sura bil adam, da ya zo ya zauna sai ya ɗauko ɗaurin kuɗi sai aji wannan alƙalin, ya ce kalle akwai abin da Allah bai iya ba? Ce babu. Ya ce to wannan saniya ita ta yi wannan dokin. Ya ce haka nan na ƙudurar Allah yawa gare ta, komi na yiwa. Saboda haka sai ya ce shi adda wannan dokin shi mai saniyar ga. Sai wannan ya ce to bai yadda ba, ya ce to ƙara gaba. Ya ɗauka ƙara ya je iska wani alƙali ƙofar gida, sai ce mai ƙara ni kawo dokan ya ga tauta a wannan dokin, amma gashi ne ya kamo shi ya ɗaure, ya ce wai nashi ne, to shi sa ni kawo ƙara ce wurinka. Ya ce to kai zo. Da ya zo sai ya aji ɗaurin kuɗi, sai ce dokan ya ce sani ya ga tauta a wannan doki, akwai abin da ka baya Allah ya ce babu shi. To shi na ni gaya mai shi ko bai gane ba, ya ce a ai wannan doki sani ita yi wannan doki. Wannan ya ce hawa bai yadda ba, sai ɗauki ƙara ya yi gaba. Da ya je sai iska wani alƙali zaune na uku, ya ce mai ƙara ni kawo, ya ce wannan dokanya ta yi wannan doki. To shi na wannan ɗaya zo kama ya kama ya ɗaure, muna ta husuma da inda shi ya toce nashi na. Sai wannan ya ce to kai ma zo yi bayani. Da ya zo sai ya zo ya aje wani abin, ce ɗauki abin da ka aje riƙe, yi bayani abin da ta yi da kai. Ya ce akwai abin da Allah bai ya buwaye Allah? Ya ce babu shi, babu wani abu da ya ce to wannan saniya ta yi wannan doki, amma ya tsaye ce wai don saboda ya ga kalolin sun zo iri guda, ce wai shi doki ne ya yi doka ya ce ta yi wannan, to shi ya karar da ni kawo. Ya ce to shari'a ga taku abin da ya sa ban yanke ta yau, saboda kun same ni ina al'ada haila ni kai, amma yau ina tsalki na haila in yi wanka, gobe ku zo ɗaya zan yanke hukunci. To sai wannan mai sani ya ce ah, yanzu namiji yana yin haila? Ya ce to kai ka taɓa ganin da doki saniya ta yi doki? In baka bashi kane ba kare ka ta ƙari yanzu. Sai ya ajiye mai dole ya bashi doki ne, ce ku ba mutane wuri. To sai manzo Allah ya ce alƙali biyu wuta, alƙali guda aljanna. Wannan da suka karɓi wani abu to wuta suka yi, wannan da ya aiki da gaskiya shine ya aljanna. To saboda haka duk wanda ana hannunka mai sanda ne ga mutane, kada ka yadda kana tare da wani abu to wani abu ya shiga ka ce wai dan wani abu da za a baka, wani abu da za a baka har abada, kamar mutum ya ɗauki ruwan sanyi masu tsananin sanyi na firij ya sha, ba ya barin jin kishirwa, yana ajiyewa kishirwa ta taso. Amma lokacin da ya ɗauki ruwa hutacci ya sha, suna jin ciki ya saka kuma kishirwa ta tahiya. Duk lokacin da aka baka abin da yake naka to zai zama ya ishe ka, amma duk lokacin da aka baka wani abu wanda ba naka ba, gani ɗaya ka kawo wadatu amma baka wadatu ba, kullum cikin buƙata yake. To shi yasa Allah yake nuna mutane su yi irin wannan. Ba wannan shi ma akwai wani wanda ya zo, shi talaka ne, da ya zo unguwa ga unguwa sai ya ga gidan wani gashi ana ta dafa abinci, amma yana jin kamshin miya, miyar miya ta yi kamshi mai kyau. Sai ya rasa abin da za shi, sai ya haɗa kuɗi ya je so sandar burodi. Da ya zo sandar burodi sai ya zo sai ɗaura ƙalla burodi nan, sai ji inda ƙamshin yaka tasowa, in yi haka sai ya ɗauka ruga ga baki, saboda bai da ikon shan miyan nan, bai san wanda za a yi ba. To sai mai kuɗin ga zo same shi yana wannan abu, ya ce a'a, miya gidana. Sai je sa shi ƙara, ya ce na kawo ƙara ta saboda yana ɗauka ƙamshin miya ta ka ɗiba da burodi yana ci. Sai alƙalin ya ce To kai haka nan na ce ranka da haka nan ne, na ji kamshin miya gida ne gaskiya ya sami ni ina wannan. Ya kace shikenan, na yi ma tara ka ba da dirhami 10, je ka kawo su yanzu yanzu na tarar wannan abu da kai. Sai je samu dirhami 10 ya zo da su, kuɗin kuma duk gasu na ƙarhi ne ga wannan lokaci, ba takardu ba ne. Alƙali ya ce a je a samu mai tasa, aka je aka samu tasa, sai ce a aje ta na aka aje. Ya ce ba shi kuɗin nan na tara, sai ɗauka ya ba wannan mai kuɗi dirhamin ga 10. Alƙali ce kai ko miƙe tsaye, ya miƙe, ya ce to ka rinka jeho dirhami dirhami suna haɗa cikin kwanon ba, ko ne jeho sai a cikin kwararan, ko ne jeho sai a ji kwararan har sun ka ƙare. Bayan sun ƙare ya ce kai da ka kawo kuɗin ka duka ka kwashi kuɗin. Shi wanga da an kai ƙara ya koma duka ɗauki dirhami ne 10, ya ce binan ita ce ya kai ko binan ita ta ya. Wannan mai kuɗi ya ce mashi shari'a to shi bai gano wannan shari'a ba. Ya ce ga shari'a ko kowa an kai mai ta ya san wali an take ba ta da wani darga. Ya ji kamshin mai gidan kai ka ji kukan kuɗi ne, shi kenan ayin balas tashi ko ba mutane. To wannan kenan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce wa qala Allah la tattakhizu ilahaini ithnaini innama huwa ilahun wahid wa iyaya farhabuni. Sai ce walahu ma fis samawati.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا.
Wasiba.
وله الدين واصبا فغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مستكم الضر فإليه تجأرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama walahu din, walahu ya tabbata ga Allah addini da'a, eh? Walahu ya tabbata ga Allah ma fi samawati, duk abin da a cikin sama da wanda kaka ji da wanda Allah bai sanar da kowa ba, suna can cikin sararin samaniya suke. Yanzu akwai tsuntsaye na nan sama, saboda tsananin zuwan su sama, in lokacin kwansu ya za su sako kwai, kwannan yana zuwa ƙasa saboda nisan inda suke, kayan kwannan ya zo ya isa ƙinƙisa ƙinƙishi kai ne, kuma suna zakkuwa ƙasa, kayan su kawo sun ƙosa sun yi ƙari sai su koma sama, su ba su taɓin ƙasa. To kwalhwarsu ta ƙyanƙyasa na ita ce manzan Allah ya ce ku rinƙa ruhe ruwan na karufa, saboda wannan in ta shiga tana kawo yana ido, sai mutum yana gani sai kuma baya gani. To saboda wannan kwalhwarta suna can sanin sama, su ba su taɓin ƙasa har abada. Haka Allah ya yi sama da abincinsu da komi da hutunsu cikin sararin samaniya yake. To ana nuhin duk abin da yake sama, ba wai irin wa'yan gaba kaɗai, duka akwai falaki, akwai buruji, akwai al'arshi, akwai kursi, akwai hujubbai guda 12, akwai lauhil mahfuz, akwai baitul izza, akwai Baitul Ma'mur, akwai Sidratul Muntaha, akwai mustawa, akwai gasunan duka suna sama. To duk kayan Allah na. Haka nan abin da yake mafil arli, abin da yake ban ƙasa, tun daga mutum da yake shine an kai komi saboda shi, da aljani suna nan cikin koguna da ruwa, da abin da ya shafi lu'ulu'i, da abin da ya shafi murjani, da abin da ya shafi gas, da fetur, da gishiri, da siminti, da duk wani abu wanda yake ƙasa koguna duka, duk ma fi samawati ma fi lalle. Ka sani kai da aka gaya maka kayan Allah na nawa na gare ka mina na kan mallaka. Allah ya ce a je a yi, kai ka ce ba za ka yi ba saboda wadata ko sarauta ko mulki ko kuɗi. To ana ma magana wanga kayan duki ɗayan ka je ka kalle shi da kyau, a je Allah ta yana nan ba kuma damu da shi ba. To nawa na ka duk kayan ka to a ƙarshe su tarin dutse ba, duk abin da kan mallaka. To Allah ya ce a je a yi, ka ce ba za ka yi ba saboda kai ko wai wadata haka ji. Innal insana liyadaga an ra'a kustagana. Allah ya ce ka bar mutum, shi mutum innal insana liyadaga mai ƙetare iyaka ne. Wani lokaci an ra'ahu in ya ga kai ne istagana, Allah ya wadatar da shi. To sannan zai kawo wasu dokoki, shi baya kaza, shi ba a mai kaza, ba a kaza. Kalli wannan abu ka gani.
To wannan duk abubuwa ne Allah subhanahu wataala kai ta ba mutane misali, abin da yake sama da abin da yake ƙasa naune fa. Walahu din ko walahu din da'a, walahu ta Allah shi wasiban kuma har abada shi ɗaya aka yi taima da'a, ba ka fara bauta mai ka bari, in kai da kai da wanda bai ba duk ɗai, har zuwa wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, ka ci gaba da bauta ma Allah har mutuwar ta zo mai ta aka nuni yatiyakal yaqin. Da'ima halun min ad-din wal amilu bihi ma'ana zarfi. Afa ghayrallah tattaquna, shin wani Allah za ku zuba jin tsoro ga rai? Shi abin nan kuma ga shi ma mai tsoron Allah ne, ko mina na ku bar Allah. Wa huwal ilahu, ku ɗaukai shine ilahu alhaqu na gaskiya, wala ilaha, ku sani ba abin bauta gairuhu wani Allah sai Allah. Wal istifhamu nan lil inkari, don musu ne, wa tawbihi da zargi. Wa ma bikum, duk abin da kuke da shi, min ni'imatin, na ni'ima, tun daga lahiya da hankali da addini da duk wani abu da kuke da shi, wa min Allah, abin nan wanda daga Allah ne ya ɗauku kyautar ya zuba muku, kun tashi duka babu shi. Ai la yati biha gaira, wani Allah bai iya kawo mashi. Wa man nan shartiya aw mawsula. Summa iza massakum, in wani abu ya shafe ku na wahala ko na talauci ko na ciwo, to lur na wahala, alfaqar wal maril, wa ilaihi taj'aruna, Allah za ku koma cikin dare kuna ta roƙo, Allah ka yaye min, Allah ka yi kaza. Tarfa'una, kuna ɗaukaka aswatakum sauti, bil istigasa, don neman agaji, waddu'a, da yin addu'a. Wala tad'una gairahu, ai ba ku roƙon Allah. Bari mutum ya shiga teku, manya-manyan tekun da ba su da gaba, ka gani jirgi ya ɗaure jijjiga ko wani abu, za ka ga ya dawo ya aje magana Jesus, Allah ɗaya kaka ji yana kira tantagariya. To summa iza kashafa lurra, in Allah ya yi
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Summa iza kashafa lurra, lokacin da Allah ya ɗauke wannan wahala an kun gabarin ku, iza fariqun, a samu wasu minkun cikin ku, bi rabbin yashrikuna, sai su ɗaura da inda ake na shirka a ci gaba, wasu ko sai su dawo, liyakahuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakafuru, dan ku yi butulci, bima atainahum, da abin da mun ka ba su, minan ni'imati, na ni'ima. Wa tamatta'u, ku ji daɗi, bi ittima'ikum, da haɗuwa ku, ala ibadatil asnama, da bautar gumaka da kuka yi. Amru tahdidin, umarni na na baka tsoro, ba na umarni na na an baka dama ba, ci gaba da yi dai. Wa sawfa, da sannu, ta'lamuna, za ka san aqibata zalika, me karkon yin wanga abu. Wa yaj'aluna.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
To Allah subhanahu wataala ya ce wa yaj'aluna ko wa yaj'aluna ayil mushrikuna, mushrikan larabawa suna sanyawa, limala ya alamuna, ga abin da baya da ilimin yoshi za a yi tashin kiyama, baya da ilimin abin da zai zo ma na cutarwa ko na amfani. Annaha talurru wala tanfa'u, mi hakan ga huwal asnamu, gumaka. In ka ce musu yoshi za a tsayin kiyama, ba gunkin da zai baka ansa. To abin da bai ko san sadda za a yi abu ba, bale san sadda za a tadda mutane, bale san sadda za a yi sakamako kowa a bashi. To Allah ya ce kana ɗaukar bauta ka azamai nasiban, wani kaso mai mara razaqnahu, na abin da mun ka azirta ku, min alhars, na noma, wal an'ami, da dabbobi. Akwai nau'in abincin da ake cewa na gunki na su mutan Makka haka suka yi, ba a taba shi, yayin dabino kaza na gunki ne. Haka nan cikin dabbobi akwai baha'ir, akwai sa'iba. To suna ɗauka su ce wadda namiji a yi namiji raƙumi kuma namiji ya biyo, sai su ce wannan na gunki na.
To Allah ya ce misa suka ɗauka wani kaso na dabbobi da na wasu itace suna cewa na gunki na, alhali bai yi komi ciki ba. To Allah ya ce wannan kan bai yi ba ɗaukar wannan abu. Ai bi qaulihi haza, da qaulihin zancen su, haza lillah, ce wannan na Allah na, haza ku li shuraka'ina, wannan dabino na gumakanmu ne, ko wannan saniya ta Allah ce, wannan kuma ta gumakanmu ce, ba a cinta, ba a aza mata kaya. To wannan Allah ya ce su bari haka. Tallahi la tus'alunna, an ja shi tallahi, rantsuwa Allah, la tus'alunna, za su tambaye ka su'alu taubihin, irin tambayan mai zargi ba na mai son higani ba. Wa fihi iltifatu, akwai waiwaya anil gaiba, amma kuntum taftaruna, daga abin da kuka kasance kuna ƙaƙa shi, alallahi, bisa ga Allah, min annahu, ko a cewa Allah amarakum bi zalika, kuma ku kuka kikiro abu amma ku ce Allah ya umurce ku da haka. Wa yaj'aluna lillahi albanat.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهم كاظمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iza bushira wa yaj'aluna lillahi, suna kaso, suna sanya albanat, diya mata, su ce lillahi, na Allah, bi qaulihin, da sun kace almala'ikatu banatullah. Kun ga mala'iku diya mata na na Allah, bai bari a gane su, shi yasa ba a ganin mala'iki. Su mutan Makka ka suka wadi subhana subhanan ga kai kai saranda. Shi kuma Allah nazaha nafsuhu, ya tsalkake kai ne na an walidati wal waladi, sannan wal zawjati, sannan wal waladi, sannan wal shariku. To Allah ya tsalkaka kai ne ga abubuwan ga guda biyar, shi yasa yake cewa subhana, ya tsalkake ga barin walidati, mahaihuya, wal walidi, kuma da mahaihi, Allah bai da su, wal zawjatin, ya tsalkake na bai da mata, wal waladi, bai da ɗa, wal shariki, bale wani da aka haɗa su. To shine subhana, Allah ya matsalkake kai ne daga waɗannan abubuwa guda biyar. Kai ko da ka faɗa subhana, ka yi saranda, magana bata cincimta ba. Walahum ma yashtahuna, walahun su ma yashtahuna, abin da suka kwaɗe sai ce walahun nasu, su suna son su yi ɗiya maza, har in an yi ɗiya mace sai su yanki. Sai da aya ta to ta ce wa izal mawqudatun su'ilat bi ayi zambin qutilat. Dan mene kuna kashe 'ya'ya mata an hawan muku, ba ku san su, kuna cewa suna kawo talauci. To ni ko kuna izamin abin da ba ku so, kuna cewa mala'iku ɗiya mata na nau. To Allah ya ce walahum ma yashtahuna, su adda abin da suka so maza, shi ko Allah shi adda mata. To dan me kuka yin haka? Ai lahul banatu, mata lahu, ai nasu ne, allati yakrahunaha, abin da suka kyama. Wa huwa munazzahun, shi kan Allah ya tsalkaka anil waladi, daga da. Wa yaj'alu lahumul abna, wa yaj'aluna, suna sanya lahum ga kansu al abna a maza, allazina ikhtarunaha, wa'anda suke zaɓe, wa yakhtasuna, suna keɓance kansu bil anasi, da maza. Ka qaulihi wastabtihim, ka nemi fatawarsu, ali rabbikal banatu, ka ce musu shin ku adda mata, walahul banuna, shi Allah shi adda mata, walahul banuna, ku adda maza. Ka tambaye su yin haka nan yayi. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa, duk lokacin da mai bushara ya tuci matarka ta hayu amma mace aka samu, ta wallada lahu, ita aka haihuwa, mazalla wajhuhu, sai kaga huska ta gimci, muzwaddin, ta yi baki, ai mutagayyiran, tana mai canza, ta gayyaran canza, ai mugutammun, yana mai cika, wa huwa kazimun, yana haɗuwa da game huska, ai mimma ibtala, daga abin da aka bashi gamman sai ya samu damuwa. Wa kai wa tansibul banat, ya kuka danganta mata ilaihi, zuwa ga Allah, ku ba ku so. Ta'ala, madaukin sarki, ya tawara.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في
Mutanen su min su'in, daga ɓatawan rai, ma bushira, abin da aka zo aka yi musu bishara bihi, don ka zo ka ce mai matarka ta mata haidiya mace, to sai ya sake huska, amma can ya ɓoye, bai son ka gano, bai ba mace ke son a haihuwa ba. To Allah ce suna ɓoye ma mutane abin da aka yi musu bisharan nan, khawfan, dan tsoro, min ta'ayiri, kada ka kai musu ta'ayiri, wato shine me ake ce mai, kamar suka, mutaraddadan, kar ka ce to mi na ga na ce ma ai mace, ka ɓata rai, ka damai. To shi yasa yake sake huska, amma dai bai jin daɗi abin da ka ce ma an haihuwa. To Allah subhanahu wataala ya ce suna yin haka, ai mutaraddidan bima yaf'alu bihi, ayumsikuhu, ay yatruku, kuna barin abin nan bila qatalin, ba tare da kashi ba, ala hunin, bisa ga wulakanci, hawanin wa zillin, am koko ya dussuhu, su bizne fi turabi, cikin turɗa, ya yi mace, ko su bata wulakance, koko su je su yi gina su rihe, bi an yabdi'ahu. Ala, saurara ka ji, sa'a, wannan abu ya yi muni, ma yahkumuna, abin ga da kuka hukuntawa, ku ce Allah adda mata, ku ko ba ku son a haihon muku, har kuna kashewa ko kuna barin su walakance. Hukumuhum haza, irin wannan hukunci, haisu nasabu, lokacin da kuka jingina, li khaliqihim, ga mahaliccinku, albanat, mata, kuka ce mala'iku diya mata na, allati hiya indahum, su ne abin da suke wurin ku, bi hazal mahalli, da wannan bagire. Matan nan da baka so su ne ka aura kuma kana kwana da su cikin ɗaki. To kuma amma an ce ai ma kai baka son ka ɗauka ka ba wani. To me yasa Allah ya ce kaka yin irin wannan? Ai wannan abu kan bai yi kyau ba. Lillazina la yu'minuna.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكاذب.
Kaziba.
وتصف ألسنتهم الكاذب.
Kaziba, alsinatuhumul kaziba.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani ya ce, lillazina, kaga sifofin da anka waɗi, sifofin sun tabbata ga waɗannan la yu'minuna bil akhirah, ga waɗanda ba su yi imani da lahira ba, su ne ya kai haka, ya yi ɗiya mace su walakanta ko ko su kashi, ko ko su ne suke jingina ɗiya mata ga Allah, ce mala'iku ai ɗiya mata na na Allah, ya ɓoye abinai, amma su ba su haihu musu ɗiya mata. To duk sifata ta wanda bai imani da lahira ba, ayil kuffara, kahirai. Masalu sau'i, wannan misali mummuna, ayi sifati siwa, ay alqabiha, bi ma'anar qabiha, muni ya tabbata ga wagga sifa. Wa hiya shine wa addahumul bana, suna ba da mata ma'a ihtiyajihin, tare da su suna bukatan mata, amma wajen kwanci su kwanta da su, amma kuma ba su haihon musu su. Ilaihinna, ga su ko suna da buƙata lin nikahi, su aura. Walillahi almasalul a'la, wallahi misali maɗaukaki walillahi ya tabbata ga Allah. As-sifatul ulya, sifa madaukakiya, wa huwa annahu la ilaha illa hu, ba wani abin bauta da gaskiya da cincinta illa shi huwa, wace shi Allah. Wa huwa al-azizu, Allah shine azizu fi mulki, cikin sarauta tai, Alhakimu, kuma Allah gwani na bi khalqi, cikin halitta tai. Walau da cewa yu'akhidhu Allahu nasa, Allah yana kama mutane yadda sarakai da shugabannin ƙasa suka kama mutane in sun kawo doka an taka, bi zulmihin, to inda Allah na kama mutane da zaluncin da suka yi ma Allah, bil ma'asi, na sabo baya jinkiri, ai ma taraka alaiha, da Allah bai bar min dabbatin, duk abin da yake taka ƙasa, alaiha, bisa ga ƙasa ba, ai la'arla ƙasa, inda Allah na kama da komai har tururuwa an halaka. Amma Allah da yake halimun ne, mai juriya, ba ma saburu ba, to sai Allah ya ƙyale kai ta abin da haka har ka dawo ka gyara, daga ba kai ta ganin layan kanka. Nasmatu tadubbu alaiha, walakin sai dai yu'akhiruhum, Allah na mu mutane jinkiri, ila ajalin musamma, zuwa lokacin nan da ya ambata. Don wa min kulli shay'in indahu bi miqdari, komai wurin Allah yana da date. Ko kai ta hauka, Allah bai taba ka sai lokacin yayi, shi baya saba alƙawali. Amma mutum na iya cewa ya canza, dama shi ya kawo dokar kaza, to wannan dokar ya canza da gare ta, yayi ma kaza, mutum na adam kenan. Amma shi Allah baya canzawa. Shi yasa ga shi dan lokacin da duk Allah ya magana da shi, sai da ya tabbatar da ya roƙa a jinki, rabbi akhirni ila yawmil waqatil ma'alu, ila yawmil ba'as, har zuwa ranar kowa ya tashi. Allah ya ce an zirka dai, an saurara ma ila yawmil waqatil ma'lum, zaka kai wannan lokaci har ayi busa na farko, amma ba har kowa ya tashi ba. To da ya ji haka sai ce ni ko wallahi la agawiyannahum, wallahi sai na halaka bayanka. Ya ji Allah bai ce ya canza, don haka ya ce duk sai halaka mutane illa ibadaka minhumul mukhlasin, dole ya toge. To wannan ya sa Allah bai saba alƙawali ne. Saboda haka Allah yu'akhiruhum, yana ma mutane jinkiri, ila ajalin, zuwa ga lokaci musamma da ya ambata, abin ambata. Amma in ya zo, wa iza jaa ajaluhum, in ajalin kai zo kuma shiko ko aiki mai kyau ka kai ko mara kyau, la yastakhiruna, ba a baka jinkiri ko daƙiƙa, wato sakan ba za a ƙara ma ba, anhu sa'atan ba a yi, wala yastaqdimuna. Kuma ko kana banna, mutane na ƙwarai suna ta roƙon Allah, Allah kuma ba zai halaka ka in lokacin da ya ɗiba ma bai yi ba, zai ƙyale ka. Wa la yastaqdimuna wa yaj'aluna, suna sanyawan ma yakrahuna, abin kyama, lillahi, zuwa ga Allah, li anfusihim, abin kyama ga kawunan su. Minana su ne wancan karatun da muka yi na ɗiya mata, suna kyamar su, amma kuma suna cewa mala'iku ɗiya mata ne na Allah. To idan me kuna jingina ma Allah abin da kuka kyama, li anfusikum, ga kawunan ku, minal banati, na ɗiya mata, wa shariki, baka son a kishiya, in mace ce ba ta son kishiya, in mutum ne namiji bai son a ce ga wani nan yadda yake zarumi ko yadda yake mai kyauta ga unguwa, to bai son a ce kuma ga wani nan kusa gare mai kyauta iri ne. To ba ku son kishiya kenan. To ba ka son kishi kana jingina ma Allah, to ai bai yi ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ce biriyasa, ba ka son kishi ga shugabanci, wa ihanatur rusuli, da kuma wulaƙanta manzanni da kuka, wata siffu, har kuna sifantawa, alsinatuhum, da halussan ku, ta kulu, kuna cewa ma'a zalika alkaziba, ku ce abu kaza ka ƙarya ne. Wa huwa anna lahumul husna, aljanna lahum ta tabbata inda Allah, ugun Allah, ay jannata, aljanna, liqaulihi ta'ala wala in raja'atu ila rabbi. Wancan kafiri da cikin suratul Kahf ya ce wallahi ma in mun koma wurin Allah, inna li indahu lal husna, duk wannan abu da kaga ina yi kuma wallahi aljanna inda li ta tabbata garan tana wurin mu. Qala ta'ala, Allah ce la jarama anna lahumun nar, wuta dai ta tabbata garai. Can cikin suratul Kahf wani kafiri da ya faɗi haka nan. To wa annahum mufradun, wa annahum, cewa su mufraduna, sun yi sakaci, sun yi bari, muturakuna, sun yi barin fiya, au muqaddimuna, ko masu gabatuwa na ilaya, fi qira'atin bi kasri ra'i, ay mutajawizuna al-hadda, masu tsallake iyaka ne. Tallahi laqad arsalna.